Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kanun labaran ƙarshen mako wanda zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Lahadi. Ƙudurin 'yan majalisun tarayya na tsige Shugaba Buhari yana ci gaba da tada hazo, musamman a shafukan sada zumunta, yayin da al'ummar ƙasar ke nuna goyon bayansu akan wannan yunƙuri. Cikin masu wannan nuna goyon baya nasu har da Barista Abba Hikima. A yayin da wa'adin makonni 2 da Shugaba Buhari ya baiwa ministocinsa game da kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'o'i, ƙungiyar malaman jami'o'in ta ƙara tsawaita yajin aikinta na mako 4, ciki har da kwalejojin ilimi ƙarƙashin gwamnatin tarayya da na jihohi duk sun garƙame makarantu, ɗalibai na nan na zaman dirshan a gida. Wani tsoho mai kimanin shekara 74 a duniya ya musulunta yayin da ya yi mafarki riƙe da tasbaha a hannunsa da kuma mala'iku suna kabbara da zikiri a gabansa. Imam Abdullahi Abba Galadanci Katsina ya musuluntar da shi, mutumin haifaffen jihar Ogun ne da yake zaune a garin Kano da iyalansa. Najeriya ba za ta ci gaba ba idan ba a canza fasalinta ba, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ne ya bayyana haka. A cewarsa, idan ba a canza fasalin Najeriya ba, ƙasar za ta ci gaba da kasancewa cikin duhun matsaloli da suka yi mata tarnaƙi da dabaibayi a cikinta. A batun shirin gwamnatin tarayya na ƙarfafa noma da samar da abinci wanda gwamnonin jihar Arewa ke yunƙuri ko ke gabatarwa, gwamnan jihar Kebbi ƙarƙashin Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ta ƙaddamar da sayar da takin zamani a farashi mai sauƙi. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta raba wa 'yan Najeriya tiriliyan 1.24 don su yi kasuwanci. Wata matashiya 'yar shekara 16 ta rataye kanta a ɗaki. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da mutuwar matashiyar mai suna Sadiya Umar a ƙauyen Garin Dau da ke ƙaramar hukumar Warawa. Gwamnonin Najeriya sun baiwa shugaban ƙasa Buhari shawarar korar duk ma'aikacin da shekarunsa suka haura 50. Farashin man dizal ya yi matuƙar tashi ne saboda shugabanninmu ba su cancanta ba. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi ƙorafi kan tsadar man dizal da farashin abincin dabbobi wanda canjin dala ya shafa. Obasanjo ya ce yana cikin tasku saboda tsadar man dizal. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda huɗu a jihar Imo yayin da suka kashe wasu 'yan sanda biyu a jihar Kogi. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya ce zai saya wa 'yan bijilanti bindigogi samfurin AK-47. Gwamnan ya faɗi hakan ne a yayin da yake ƙaddamar da ƙungiya mai suna Community Volunteers Guard a birnin Makurdi. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya buƙaci sojojin Najeriya da su yi wa jama'a bayani kan irin maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke ba su domin gudanar da aikin tsaro a ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari. Gwamnatin Najeriya ta nemi iyayen ɗalibai da su roƙi malaman jami'o'i su aje yajin aikin da suke yi na tsawon wata 5 saboda ta yi abin da za ta iya yi a cewarta. Ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo ya bayyana haka. Hukumar kwastam ta ƙasa reshen jihar Legas ta ƙwace ƙwayar tramadol da ta kai darajar naira biliyan 1 inda ta miƙa su ga hukumar NDLEA mai yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wani matashi mai suna Adegoke Adeyemi ɗan shekara 17 na makarantar sakandare a garin Offa da ke jihar Kwara ya kashe kansa ranar Laraba sakamakon gaza samun nasara a jarrabawar da za ta kai shi ajin sakandare na gaba. Ta'addanci bai hana noma a Najeriya ba, in ji ministan ayyuka noma Muhammad Abubakar. Ya ce ta'addancin da ake fuskanta bai shafi noma da samar da abinci ba. Ya ƙara da cewa gwamnati ta samar da ayyukan yi da suka kai kimanin miliyan 3.5 a ɓangaren noma. A nan muka kawo muku ƙarshen kanun labaran mako. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ga waɗanda yau ne zuwansu na farko a wannan shafi na Dala 360, su danna mana subscribing. Idan kuma ba wannan ba ne, a dai ci gaba da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa a duk lokacin da muka sanya bidiyon mu ko kuma wani saƙo mai muhimmanci ga al'umma. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha tamu ta Dala 360. A huta lafiya, sai wani makon in Allah ya kai mu.